Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daga taskar Nabulisiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin, wato Daga Taskar Nabulisiya. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya tare da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Kamar yadda kuka sani, wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma, wato White Blood Multimedia, ita ce ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin tare da ganin shirin ya zo kai tsaye gare ku ba tare da wani gargada ba. Insha Allahu ta'ala yau muna tafe ne da maganin ciwon asma da tarin fuka, wato TB. Cutar asma ita ma ana gadon ta matuƙa gaya, kuma cuta ce da ke kama ƙofofin numfashi da gaɓoɓi. Matuƙar ka lura kana da wannan matsalar, yana da kyau a kiyaye abubuwan da za su zamana kan iya tayar da ita. Domin zama lafiya aka ce fa yafi zama ɗan sarki. Da farko ma dai bari mu fara da alamomin cutar asma. Sun haɗa da sarƙewar numfashi, ya dinga yin sama-sama, ana samun yawan ɗagawar ƙirji da ciwon ƙirji, ana samun toshewar ƙofofin numfashi, yawan ciwon maƙogwaro, yawan mura da tari da sauransu. Abubuwan da mai irin wannan cutar fa ya kamata ya kiyaye: yawanci ana samun sakaci na mutanen mu, sai ka ga mutum ya ga wasu alamomi na irin abin da zai zame mishi illa a nan gaba, sai yayi wasarairai da su. To fa dole fa sai mun dinga kiyayewa, ƴan uwana. Yawan kwanciyar ƙasa waje mai sanyi, musamman siminti ko tiles ko leda, yana da kyau, ƴan uwana, in ka fuskanta ko kin fuskanci irin wannan fa a kiyaye shi. Sannan daina shan abu mai sanyi kowane iri ne. Sannan daina amfani da ruwan sanyi. Sannan kiyaye shiga ƙura ko hazo ko waje mai sanyi ko ana sanyin gari. Kaga mutum ya san yana da matsalar ko ya ga alamu, likita ya gindaya masa sharuɗa, amma sai ya dinga wasarere da wannan ɗin, yana fitarsa shi gaba gaɗi ba wani abu. Sannan mace mai ciki ya zamana dole ta kiyaye zama a ƙasa, musamman ba fan, saboda kare yaron da ke cikin cikinta daga kamuwa daga cutar pneumonia, domin daga haka yake juyewa ciwon asma da sauransu. Ƴan uwana, idan kana fama da cutar asma ko tarin fuka, ga magani da yardar Allah, ku gwada za a dace. Da farko za a nemi man habbatus sauda a rinƙa shan shi, a dinga shafa shi a ƙirji gaba ɗaya kullum kafin a kwanta bacci, sannan da safe bayan an yi wanka a dinga shafawa. Sannan za a samu man habbatus sauda, shi ma dai ana son a samu man habbatus saudan original, wato a sami El Hawaj ko Hemani ko Makkatu Taqlid. Wa'innan suna da kyau sosai, in dai ka jajirce kana amfani da su. Za ku gansu suna zuwa ne a ƴan ƙananun kwalabe suke, za ku gansu ba wani girma ne da su ba. A dinga shan shi, za a sha da safe da rana da daddare, cokali ɗai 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 ke sau uku a rana kenan. Sannan za a iya samun ganyen na'ana'a a zuba a ruwa kofi 3, kun gane ko? Sannan a sanya man habbatus sauda. Man habbatus saudan nan shine muke cewa baƙin algarub. Yawanci wasu in suka ji aka ce musu baƙin algarub ko kuma habbal baraka sai su kasa tantancewa. To habbatus sauda ita ce baƙin algarub kuma ita ce habbal baraka. A same ta cokali 3, a saka a tukunya, a rufe, a dafa shi tare su dafu kenan sosai da na'ana'an nan da habbatus sauda. Idan suka dafu yayi kamar minti 15 akan wutar, sai a sauke shi, a dinga wannan shaƙar tururin kenan, insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi. Sannan za a iya samun sassaƙen marke da na'ana'a da habbatus sauda, wato baƙin algarab ɗin garin ta amma, da kuma zuma, a tafasa shi ya tafasa sosai, a dinga shan rabin kofi safe da dare duk bayan cin abinci. Ƴan uwana, ga duk mai neman ƙarin bayani game da magunguna da sauransu ko wani abu, za ku iya riskar mu a santan nan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu kawai ita ce 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu ita ce 070 35 85 37 11.
Na gode, taku a koda yaushe Hassana Nabulisi Bako, Real Organia Sina. Kar ku manta, tashar nan taku mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Muna fatan za ku ci gaba da saka mana wannan tasha a addu'a. Na gode ma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.